أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يو شابير غوت رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 15 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 96 cikin jirgin karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa domin da awarsa. Da fatan Allah idi nufi, Allah ka shiga mana gaba, ka samu ƙarin lafiya, malam kuma Allah ka ji shi da rahama. A cikin suratul Anbiya'i Allah ya kawo mana kissoshin annabawa daban-daban. Tun daga farko mun yi taƙariri aqida ko kuma mas'ala ta nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mun ji dalilai na hankali da dalilai na ilimi wanda suke tabbatar da gaskiyar annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da yawan Allah ya kawo bayani kan Alƙur'ani sai ya kawo Attaura, ko ya kawo Attaura ya kawo Injila. Da haka sai Allah ya biyo bayan magana annabi Muhammad da magana kuma kan annabi Musa da ɗan uwansa Harun. Aka yi bayani kan annabi Ibrahim da tarihinsa. To din da tarihin annabi Ibrahim ke yana tare da annabi Lut. To bayan an gama, Allah ya kawo labarin annabi Nuh. Bayan mun gama ne yanzu muna bayani kuma kan tarihin annabi Dawud da Sulemana ɗansa. Muna cikin bayani ne lokaci ya ƙure mana a makon da ya gabata, wato karatu da ya gabata. Mun kwana inda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa daga cikin ni'imomin da yawa mutane, tun daga kan su mutanen annabi Dawud alaihi salam da kuma waɗanda za su biyo baya, shine ni'ima ta ilimin kimiyyar ƙere-ƙere da Allah ya ba annabi Dawud alaihi salam, inda Allah ya ce wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allah ya ce mun sanar da annabi Dawud san'ata labusin lakum, sana'anta kayan yaƙi, lakum dan buƙatun ku mutane, lituhsinakum min ba'sikum, dan su zama kariya gare ku a wajen yaƙin ku kun je kuna fafatawa. Fa hal antum shakiruna, shin ku za ku zama masu godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ku yi mana ku yi wa manzo na biyayya ko ba abin da ake faɗa ake umarni da shi? To a nan jiya ce a makon da gabata shi ne muka ce in mun kalli wannan aya da kyau akwai fa'idoji da su fita a ciki. Na farko, kasancewa annabi Dawud alaihi salam annabin Allah, kuma baicin kasance annabin Allah kuma zama hamshaƙin basarake, sarkin da kowa na jin tsoronsa, mulkinsa ya kai ko ina. Amma duk da haka annabi Dawud ya kasance yana da sana'a. Annabi Dawud yana da mene? Yana da sana'a. Gashi Allah ya kira mana sana'arsa shine ƙira, shine wato mechanical engineer ne, wato da Hausar da yaren da za a gane Kun san abin da ke faruwa shine galiban ilmomin da muke zuwa AB, Unimed, Uni kaza ana karantawa, asalin su ba wai ba su ba ne fa bature ya zo da su, a'a, su ɗin ne bature da developing ɗin kayan sai ya sa masu wannan sunan. Allah sa ku fahimci wannan abu. Pharmacy, me pharmacy? Ba ɗan mai ganye ba? Eh? Ko ba haka ba ne? To yanzu wata ce a wani zai ce shi bai da a ce pharmacy ɗan mai ganye ne pharmacy. Saboda ɗan mai ganye shi ne yake iya gane ganye kaza da yana magani kaza, quantity kaza ake badawa, ka sha so kaza. Kafin zuwan batu da dama akwai wannan lissafin. Ko? To shi da ya yi nashi ya koya mana yaren shi dole dole sai sa nashi tuna pharmacy. Allah sa kun fahimta. To abin da ake buƙata haɓakawa kawai. Wanzamai a da su ma surgical ne, suna operation don ƙari ya fito maka, don wane ne wata ta haihu da matsala ko duka suna wannan aiki a da. Akwai unguwar zoma da masu jinya da nurses ne. Zai yanzu aka cancanza abubuwa ɗin. Ina fata ku fahimci wannan abu. To mu cutar da aka yi mana shine madadin da bature ya zo ya da mu shine ce a ga yanda ku haɓaka naku, sai ce naku ba za ku iya ba sai kun zubar da shi kun koyi yare na, na kawo ku namu tsarin. Shi sa sai a daɗe ana ta karatun wani bai gane aka nufa ba. Akwai wanda ya ce shi ya daɗe yana fama da matsalar potash a cikin iliminsa na kimiyya, na chemicals kenan ko. Sai nan da aka zo lecturer na babani sai zance kama ce kanwa fa ake magana. Ya ce shi dama kanwa ce tun a sakar da ke wahala da shi, a ce mai kanwa kawai a wuce wajen shi ke na zai ta wahala. Allah ya samu dace. Annabi Dawud alaihi salam Allah ya sanar da shi ilimin kira, san'ata labusin lakum. Allah ba shi ikon kera makaman yaƙi na wancan lokacin, kera wuƙa, mashi, kibiya, silke, kwalkwali da dukkan wani abubuwa da ake yaƙi da su. Kamar yanzu ka zance a zamanin da ake ce don da ake cewa iron don da duk waɗannan abubuwa ɗin na wancan lokacin wanda da su ne kawai aka haɓaka. To Allah ba annabi da wannan sana'a ɗin. Da haka abin da malamai suke cewa kamar da ƙurbi ke cewa wannan aya da wannan kisa ta annabi Dawud ba wai a ji kawai a mamaki ba ne, tana karantar da mu mahimmancin sana'a. Saboda za ka yi wa addini hidima a matsayinka na malam, saboda za ka yi wa addini hidima a matsayinka na ustazu, a matsayinka na ustaziya, baya nufin ki ce ba za ki sana'a ba, ba za ki gwagwarmayar neman rayuwa ba. Wannan kuskure ne. A makon da ya gabata na ga ku haɗin gawo akwai a cikin annabawa ko? Akwai mene kuma tela, akwai mahauci, akwai waye, dukkan nau'in sana'a annabawa suna yi. Ina fata kuma to abu. Da haka ustazanci da da'awa da malinta baya hana yin sana'a. Har gara ma ka raba lokacinka lokacin sana'a, lokacin mene, lokacin kuma karatu. Amma ba zai a ce ka taushe ka koma gefe ba kai ta zargin mutane ba sa taimakon addini saboda kana kantar da su. Su ma suna da nasu matsalolin, wasu suna da nasu matsalolin iyalan su ma. Yadda kake so ka fita kunya a gidanka haka su ma suke so su fita, kuma bai da ƙarfin ɗauka ya baka ma. Haka kowa ya tashi gwagwadon nema ɗan abin da Allah baka na sana'a ka girmama shi, ka yi shi kuma da gaske. Ina fata ku fahimci wannan abu. Da haka idan ku buɗe sosai wajen harkar nema, duk inda ki duba kika gani na kafa ce ta neman kuɗi, to sa kanki in dai ba haram ba ne, maza ki koya ki ci gaba da yi. Allah baki mai gida mutumin kirki wanda zai taimaka maki akan abun, kuma baya nuna mai maza mu jawo kunnen ku bai zo kuma dan kin fara samun kuɗi sannan kuma reni shiga tsakaninki da aurenki kuma gaba ɗaya. A'a, hasali kuɗin ku ya kamata ba irin kuɗin na Khadija ne.
Irin kuɗin na Khadija, me na Khadija ta yi? Dukiyarta ta zama support ne ga mene? Da mai gidanta akan harkar addini da yake yi. To sai Allah ya albarkace ki, har yanzu gashi ana kan da tarihinta, ana jin wata babban mace ce. To ku dage ku sana'a. Kuma abin da muke so ƴan uwan malamai da ustazai shine wallahi tallahi sana'a na da matuƙar muhimmanci. Kakkai da baka wata sana'a, kuma kakkare da sana'ar da Allah ya baka, ka tsaya ka ga za ka haɓaka ta ka gina ta ne. Ina fata ba wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da wannan aya take an karantar da mu, to galiban ta shafi shugabannin addini da al'umma ne. Shi ne cewa da Annabi Dawud yake wannan abun, kan kuma ta Annabi Dawud an ce jarumi ne, cewa idan ya je fagen yaƙi kamar da Abu Imam Bukhari to hadisi, baya gudu aka je fafata yaƙi Annabi Dawud. To wanda ke nuna cewa yana da enough kayan yaƙi da ke fita da su kenan. Wanda ke nuna cewa al'ummar musulmi za su iya tsaya da ƙafarsu ne, zauna cikin mutuncinsu bayan sun riƙe addini, kuma su nemi ƙarfi na soja da ƙarfi na tattalin arziki wanda zai ba su kariya a cikin addininsu. Idan muka zauna yanzu muna jin wulaƙancin da ake musulmi a Falastinu, kowa na jin haushi. Duk wanda ya kalla, sai dai wanda bai kallon abubuwan bai san abin da ake ciki ba. Za ka ji haushi kana nan Zariya ɗan uwanka musulmi ya kai azumi ya rasa abin da ci. Wani bai yahude ga motoci an turo su taho su kawo mai abinci, wani bai yahude ya ce ba za su shiga ba, ya bi su da duka, suna gida ya kore su a gidansa, ya samu ya rusa gidan. Ana ji ana ga duniyar musulmi ba a iya ɗaukar wani mataki ba. Dukkan yawan na musulmi da yawan ƙasashenmu, Isra'ila ita kaɗai ta gagara. Me dalili? Abu ɗaya ne kawai, shi ne suna da nukiliya, ba mu da nukiliya. Ma'ana suna da makamin yaƙin don ba mu da shi. Shi ne kawai kaka ƙara, kaka rage, ka ƙara. In an jefa shi ƙwara ɗaya biyu shi kenan an bubbuge mu an gama. Wani hatsabibin makami ne aka wanda aka jefa shi duk gabas da yamma ko da duk inda yake kilomita 3 zai ƙona shi, kilomita 3 zai ragar, zai ƙone ne so gaba ɗaya total condemn. Amma daga nan zuwa kilomita 11 kuma inda suke cewa, to wannan kuma zai ba ƙuna ba ne, radiation da waye da wani zai kashe mutane da ke wajen. Ga 3 ga 11, kilomita 13. To aka je kwada ya zare ba an gama da mutanen zare ba kenan. To su sun mallaka daga mai dubu kaza sai mai dubu kaza. Isra'ilan sun ce tana da guda 90 a lokacin, tun daga Saudiya da Jordan da Oman da Misira da ina ne ba mai kwara ɗaya. Kowa na tsoron ka jefa mai wannan makamin. Wannan shine matsala kawai. So wata al'ummar musulmin duniya suna buƙatar su faɗaka. Sannan wai jiran sai Turawa sun yarda sannan wai a ƙera. Ita Isra'ilan wata ne izini ta ƙera. Sanda za ka ƙera wani ba sai ka san dubar da kai, duk dabarar da ake mu ai muna dabara. Ƙasar ka ce sai ka da kowa zuwa ƙasar taka. Kimiyya dai kowa ya san ta yanzu, yadda ake haɗa shi kowa ya sani. Allah sa mu dace. To haka al'ummar musulmi kamar zama, haka ƙungiyoyin musulmi suke buƙatar samun wannan tattalin arziki na kare mutuncin kansu. Ƙungiyar Izala ce, 'yan salafiya ne, 'yan ina ne, suna buƙatar su bunƙasa tattalin arzikinsu. Ba abu in ya taso masu na buƙatar kuɗi ba, sai dai an yi sallah ce jama'a ko taimaka a sa wani gwangwani mai naira 50, mai naira 100, mai imanin gaske sa 1,000, sai ka ce don aka tace an tara 2,500. A halin matsala tana buƙatar naira miliyan 100 ne. Ina fatan fahimta. Allah dole sai an canza tunani. Wannan sakarcin da ake tafiya zubar gade, harigido da baragada ba daidai ba ne wallahi. Sauran maƙiyanmu a ƙasar su sun haɓaka tattalin arzikinsu. Ƙaramar coci sai ka ganta tana da maƙudan kuɗi na hauka.
Ƙaramar coci ba wadda take tara 'yan mutane 'yan cikin a ciki. A lokacin duk abin da ake buƙata na sana'a nan mene komai ya wadata. Yanzu ka duba wannan mai gashi nan sai an jone jone, wannan abun kunya, abun kunya, wannan mai zabi a wajen nan wai sai an jone jone. Abun kunya ne wannan wallahi. Dan saboda me na ce za a kashe kuɗi? Wuraren musulmi sai sun haɓaka tattalin arzikinsu. Ba kwa ganin mutum ɗayan ya kuɗi a duniya sai ga shi ya zama hukuma? Elon Musk mai Tesla yanzu ga shi ya sa baki a siyasa America, ya sa a ta Germany, ya sa a ta Rasha, ya sa a ta waje kaza shi kaɗai saboda yana da kuɗi. Su maƙi mu cewa ka suna iya sun su Allah zai masa arziki, mu goma zai mana ba. Allah shi kyauta, Allah ganar da mu. To fa hal antum shakirun, shi Allah ce to kuma lalle wannan abu ne a gode wa Allah ne. Idan da Allah ba mu haka sai mu zauna kara zama ba mu da basira kero abubuwa. To amma sai Allah ya buɗa mana Annabi Dauda ya yanka, ma'ana yanzu ai ta fedewa kenan. Wannan Hausa ce ko kun gane ta? Ban sani ba, ina fatan fahimta. Ma'ana shi ya fara. Yanzu abin da ake buƙata mu ci gaba da yi, mu gode wa Allah bisa wannan nema da Allah mana. Allah muna godiya gare ka. Allah ka tabbatar mana kuma ka ƙaro mana ni'imominka da wanda muka zauna sai da wanda muke buƙata ba mu sai Allah ka ƙara mana ni'imominka, ka ba mu ikon godiya gare su kuma. Ka kan wani aya ko? Wani Suleiman. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Na'am, to sai Allah ya ba da kuma kisa na Annabi Suleiman, ya ce wa Sulaimana, haka nan mun sauƙaƙe wa Annabi Suleiman arriha, iska. Iska ne wanda kake gani Allah ya sauƙaƙe Annabi Suleiman. Shi Annabi Suleiman kuma ta ba ɗa ne a wajen wane? Annabi Dawud alaihi salam. Kuma ba shi ne kaɗai ɗan Annabi Dawud ba. Annabi Dawud yana da mata da yawa, yana da yaya da yawa. Amma sai Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawuda. Annabi Sulaiman shi ne gaji annabtar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Kun fahimta? To baicin baiwa da Allah ya wa Annabi Dawud na iya sanin maganar tsuntsaye da kuma taya shi ta zikiri da waye, shi Allah ya ƙara mai da wasu abubuwa kuma Annabi Sulaiman Allah ya ƙara mai da baiwar abubuwa kuma ga sanan yadda Allah zai ba mu labari a kai. Daga cikin baiwar da Allah ya yi masa shine sauƙaƙe masa iska. Wali Sulaimanar riha, ai mun sauƙaƙe wa Annabi Sulaiman iska asifa, mai gudu mai guguwa. Mun fahimta? Tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha, tana tafiya tare da umarnin Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ƙasar da muka yi albarka a cikinta, ita ce wannan ƙasa ta Sham. Da yawa za ku ji ana maganar al-ardi allati barakna fiha, al-ardi allati barakna fiha, ku ji ce ina ne kuma? Shine Sham. Ina ne Sham? Ita ce Siriya da kuke ji. Siriya ita ce mene? Sham. Wannan Siriya ta kuke gani, wanda kwanan ba aka samu sun kifar da wancan shugaban ƙasar sun mawar wani shi Gulabi. Ƙasa ce mai albarka. Hadisai sun tabbatar da albarka wannan ƙasa ta Sham, da addu'o'i da manzon Allah ya yi a ƙasar Sham, da kuma yadda addini zai tare da.
Da ba addini kariya zai kullo daga ɓangaren ina ne? Ɓangaren ƙasar Sham, kamar da muke gani haka da Allah ya jarabce su a lokacin baya saboda sakaci namu na Ahlus sunna da musulmi wani lokacin da kuma kaddara ta Allah, aka samu ɗan shi'a Nusairi, ɗan shi'a Bashar Assad, ɗan shi'a ne ba ɗan shi'a Isna a shari'a ba, har ma gane Isna a shari'a da su Nusairiya ba, domin su komai halas ne fa. Yadda ka san me kamar da ƴan faila ɗin suke cewa komai ka sha giya kai wannan, to su ma Nusairiya haka ne, kuma wa da bautar gumaka duk su suna halatta wannan abu kuma da sunan musulunci. Allah ya rusa sai yanzu Allah kifar da gwamnatinsa aka sawo Ahlus sunna sun damƙi ƙasar yanzu a hannun su take. Dama can turuwa ke tara su, to ta turan ta ishe su su ma yanzu. To wannan ƙasa mai albarka ce kamar da Allah ke ta faɗa mana. Annabi Suleiman ya kasance idan zai tafi yaƙi, to kawai iska za a shirya abin nan kafir kawai a zauna shi kenan, iska ja mu tafi kawai da dawakin da waye kawai shu sai ta ɗebe su kawai, sai dai ku ji su a garin ku kawai sun da darab darab an dara muku kawai shi kenan. Aka ce Annabi Suleiman baya zama yaƙi daga wannan jihadi. Ina fatan fa kun ga kalmar jihadi zo ba a so a ji ta ba fa, kalmar jihadi ba har musulmi an lalata wannan kalmar jihadin a wajen su ma suna ganin wata mummunar kalma ce, alhalin cike Qur'ani yake da ambatan jihadi. Wajahidu fi sabilillah alladhina amanu wa hajaru wa jahadu qatil, kana cike Qur'ani da yake rabu ba a so a faɗa. Ko wannan jihadin ko ba larabci ne fa, amma duk wata duniya tana yin shi fa. Yanzu America mai ta Afghanistan ba ta je ta bombi ta kai makamai ta kakkashe ba saboda manufarta ko haka shekara ta 20 a Afghanistan tana kashewa, tana musgunawa, tana abu daga dama. A ƙasar Iraki da Saddam Hussein haka suka yi, a Libya haka suka yi, a wurare daban-daban da suka kaki da Vietnam da Japan da ina ne can Hiroshima da aka jefa wasu suka kona su, duk me suka yi. A yanzu kai saboda naka jihadi yana kyakkyawan manufa shine ake kyamatar da kai. Kalmar jihadi ma ana sa kyamata ga musulmi. Ina fatan fahimci wannan abu. A mu ba za mu daina faɗin jihadi ba. Jihadi shari'a ce tabbatacce a cikin addinin musulunci. Shi kuma wani kasudin shi shine a yi adalci, ba makasudin jihadi irin na Amerika na ai zalunci ba. Ita da Amerika manufofinta na zalunci ke so da wajabta, shi kuma jihadi da annabawa suka yi to ana so a tabbatar da adalci ne. Shi kuma shi ne a daina bautar wanda ba Allah ba, a yi adalci, kowa a ba shi haƙƙin shi. Abinda ake magana kenan, dukiya ta shiga hannun talakawa ta watsa cikin masu ita. Abinda ake jihadin musulunci kenan, a tabbatar da addini, a yi adalci, masu addini a ba su zaman lafiya su addini, shine da musulunci. Amma jihadi na Amerika da Turawa fa shine su ƙwace garukanku, su ta arzikinku, su hana ku zama lafiya, kamar da suke mana a Najeriya. Sun zo sun bubbuge kakanninmu, suka zo ka ƙwace mana sarautu, suka kwashe littafai, suka kaza suka kaza, sun tafi. Sai kaga ashe sun manta da wasu abubuwa, shine akwai lithium, akwai gold, akwai kaza, akwai kaza. Shine suka hada mana yaƙi Boko Haram. Kuna jin da ɗan majalisa sanata na America ya fito ya faɗa ce su suka ƙirƙiri Boko Haram. Duka wannan bai wuce wata ɗaya ba suka yi wannan magana cewa Boko Haram sana'a su ce suka ƙirƙire ta. Haka ne ko ba haka ba? Haka suka zo ka faɗa. Faransa ga ta nan haka, haka wannan gasar duk haka wannan ga nan bandit da ake wannan Fulani, mai haɗa Fulani da bindiga, mai haɗa shi sace mutane, ina ya san wannan abu? Ba Fulani abin da sai shi ne kora saniya ta ci abinci ya sa sarewa na mata fito tana ɗaga bindi, shi abin da ya sani kenan. Amma yau ga ba Fulani da bindiga, kamo su ka za a ba kuɗi. Amma me yasa ba a kama turawan? Sai ka je ka samu bature can cikin dajin Anka yana rayuwa lafiya, shi me yasa ba a kama shi ba? Sai a je a samu wani tsoho da tsohuwa da kuɗin su duka bai ta 500,000 ba, ba su da shi ma sai an karo karo sai a kama ce sai an biya fansa. Ga wancan yana kwashe gwalagwalan da mai mutum, shi ba a kama shi ba. Haba yan Najeriya, Allah gwamnonin arewa za ku fuskanci Allah, za ku mutu fa, wallahi za ku biya farashin abin da kuke. Billahi da duk wanda aka haɗa kai da shi aka cuci mutanen Najeriya, Aka hana musulmi zama lafiya, wallahi sai ya bayani. In dai kuɗi ne, ku ta cin kuɗi, kuma za ku mutu ku ba su a nan wajen, kuma za ku je ku biya haƙoƙin waɗanda ake wulaƙantawa, a wulaƙanta mata, a wulaƙanta yara, a wulaƙanta tsofi, ba wanda aka ragawa. To irin yaƙi jihadin Turawa shine na sata da zalunci, amma suna su justified, an yadda wannan ba laifi ba ne, suna ta yi. Amma in ka ce yau jihadin musulunci, sai a ce a wannan ɗan ta'adda ne. To kuma da an faɗa sai mutane su fara ƙyamar abin kuma. Ina fatan fahimta, alhali ba abin kyama ba ne, abu ne na adalci Allah ya kawo mana. Kamar ka faɗa, ba wai Annabi Muhammad ya fara ya zo da jihadi ba fa. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Dawuda, Annabi waye, duk ga su nan masu jihadi. Za ka je aljihadu baƙin ilal abad, za shi gaba da yi. In ma yanzu an samu wasu 'yan lakula sun ce sun ji tsoro, za a samu nan gaba waɗanda rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, wanda ba su da tsoro ɗin. Allah samu dace. Da haka Annabi Sulaimana wa li Sulaimana riha asibatan tajri bi amrihi, tana gudana da umarnin Annabi Suleiman, ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasar da muke wa albarka. Allah ce kunna bi kulli shay'in alimina, mun kasance masana game da kowanne abu. Wa min ash-shayatin, daga cikin shedanu kuma aljanu, man yaghusuna lahu, akwai masu masa nutso. Algaus shine nutso a ruwa, ana nemo mene? Wannan precious stones, wa'annan duwatsu, gold, diamond. Annabi Sulaiman Allah hore mai aljanu, kamar da Allah ya faɗa cikin Sautin Saba, ya amaluna lahu ma yasha'u min mahari wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyatin, i'malu ala Dauda shukran wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Aljanu, Annabi Dawuda kace kai zo shiga nan ɗebo gwalagwalai, dole shi shiga aljanu a tara su, si nutso, si nutso, su ɗebo a kawo, ce koma baka gama aikin ka ba, a dawo. Da haka gwamnatin Annabi Suleiman, wannan yana cewa kenan akwai mene? Akwai economy, akwai tattalin arziki mai ƙarfi. Ko bai da shi sa Sarauniya Bilkisu, Sarauniya Bilkisu, na ce Bilkisu ne da malamai ke faɗa, ko ba haka ba? Wanda mu ce ana ce Malikatu Saba. Sarauniya Bilkisu wata mata ce mai katafaren mulki, tana da gado wanda dukkan sarakunan duniya ba mai irin wannan gadon mulki nata, kuma mai adalci ce sarauniyar. Kuna ji? Alhuda da ya gano ta, ya zo ba Annabi Suleiman labari cewa na ga wata sarauniya fa tana da gadon mulkin da baka da shi. Kan kuma ta Suleiman fa saraki ne shi ma, da haka yana da gadajen mulkin shi ma fa. Yana da motoci na sarauta da sauran abubuwa. Ya ce aje, amma ba sa bauta Allah ne, sai ce a kai masa takarda ta su musulunta, kuma a kawo mai gadon ya gani. Yana zaune a can ƙasar Safa, a ƙasar Sham, ita kuma da sawa. Ya ce a ɗauko gadon a kawo ta ya gani. Wani aljani ce shi zai iya, daga nan da ya zo a tashi majalisi zai iya zo ya kawo shi. Wani wanda Allah ba ilimi, wanda har yanzu ina ta bincike akan gane ne sura abin yake, ya ce Annabi Sulemana, ni zan kawo maka shi kafin idan kai kyafta kyafta ido zan kawo maka. To amma mai yiwa irin wannan technology da muke shi, wataƙila irin shi shine a yi majikin abin. Ina ba ta fahimta. In ko majigi ne kawai bot ne za a danna kawai shi kenan zai bayyana. Kuma Annabi da Suleiman aka kawo mai gadon ya gani, atan gado na mulki. Mun fahimta? To abin da ke son kai shine lokacin da Annabi Suleiman ya aika ma Bilkisu da takardar wa'azi ta zo ta musulunta, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina, ku zo ku musulunta. Sai ta ce bari ta bi strategy nasa na sarakuna, diplomatic abubuwa ta gani. Shine sai ta ce bari ta aika mashi da kyauta, ta tara gwalagwalai na gani na faɗa, ta haɗa da bayi da dawaki na sarauta, Ta aika wa Suleiman, ta ce bari mu gani in ya ansa ba mai gaskiya ba ne. Kawai mai mulki ne ke so ya danna ƙasashen da ba su kai nashi ba. Shi da aka jo da Suleiman, ya kun zo musulunta? Suka ce a sarauniya ta ce ana gaishe ka dai, amma ga wanda aka yi ta shigo da gold da waye, diamond da waye, ga bayi, ga sara, ga kaza, ga manyan riguna. Ya ce atumidduna bi malin, ni za ku yaudara da dukiya, ni za ku ce za ku kawo dukiya? Fama atani Allahu khairu mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi alkhairi fiye da abin da Allah ya baku. In har dukiya kuke magana, na fi ku tara dukiya din. Sannan Allah ya sa na zama annabin Allah, sannan ya hore min iska ina yawo a kanta, ya yi mun kaza, ya mun kaza. Irji ilayhim fala na'tana bi junudin la qibala lahum. Kuma za mu zo masu da sojoji ne, ya kasa za mu yi in ba musulunta suka yi ba. Abun asali ko dai musulunci ko kuma yaƙi kawai. Dama ta jaraba ne ta ga na gaske ne ko ba. Da aka gaya mata ce to wannan sarkin gaskiya ne, a shirya mu tafi. To ba shi ne kiza muke, abin da muke magana akai shine yadda Allah ya karfa gwamnati Annabi Sulaiman da mene tattalin arziki. Aljanu suna nutso su ɗibo mashi dukiya, su kawo gwalagwalai, su yi kaza, a yi kutukwane, a yi suwane ne, abubuwa dai na ci gaba da ake nema a wajen Annabi Sulaiman. Yawa kun fahimci wani abun ko? Shine Allah ya ce wa mina shayaɗi da manyan gusa lahu wa ya'maluna amalan dun zalika. Cikin shaidanu akwai masu nutso saboda su fito da Annabi Sulaimana gwalagwalai. Yanzu in banda lalacewa mu a Najeriya, ƙasashen namu na arewa, yadda Allah ya samu da gwalagwalan nan, me yasa gwamnonin ba su haɓaka harkar mining ba, a haɓako tattalin arziki da ke ciki madadin individual? Wannan gwamna ya saru na ce nashi ne, wannan ya saru na, sai a ce to gwamnatin state, gwamnatin Zamfara, nan gandun dajin gwamnatin Zamfara ne za ta kawo equipment, kayan aiki da za a ringa haƙa, za a ɗauki 'yan Zamfara aiki mutum 100,000 wanda ya san ga haƙowa. Gwamnatin Zamfara ba sai ta jira allocation na federal government ba. Gwamnatin Nasarawa tana da shi, gwamnatin Niger tana da shi, ba sai an mana gorin man fetur ba. Amma kowa sai ware, sai je arzuta kanshi, ya ɗiba ya ta abin nan. Saboda mene? Ba al'umma ne a gabansu ba. Ina ganin wani magana jiya, wani yana bayani wai eh Malam Nasiru El Rufa'i da ya fita jam'iyyar APC, to uwar shi ce balantana ce ba zai fita ciki, ko uwar shi da fito cikin dole zai koma ne? Ko ya fita fatin APC laifi ne? Ko ya fita wai wannan abu duk abin da ke ba dan Allah yake ba. To sai ku ga mana masu idan Allah din. Wanda ɗan takarar siyasa ne wanda a ce purely Allah ya nufa da takarar shi, al'umma ya nufa da shi, waye shi? A ɗaga mana shi mu gani. Mun san mutum ɗaya ne lamda suke Allah, shi ne Buhari, shi kaɗai muka sani. Amma kowa in akwai maganar talakawa 30% to 70% buƙatar kan shi ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Wannan shawara ce ga gwamnoninmu na arewa inda za su fahimta. Ni abin da ke cewa kukan da gwamnoninmu na arewa suke wai Tinubu ya zalunce mu, ya fifita yankin su, dan Allah gwamnoni da koyan arewa kuke so Bola Ahmed Tinubu yi? Kuna nufin shi kenan sai ya hau yana bai rabe ɗan Lagos, sai ya zo gina Kano ya bar Lagos? Haba da Allah, wani tunani kuke kenan? Sai ya gina Katsina, ya gina kaza can kuma yankin su Ogun, Osun, sai ya basu haka? Shekara nawa kuna yi? Shekara nawa kuna yi? Da Buhari ya nashi mulkin shekara 8 mai nuna shi ma ba ya fifita arewa ba? Ya fifita arewa mana. Manyan mukaman da za ake tunkawo da su duka arewa ba. Me yasa ba ku gina kanku ba? Ni ko kyas ban jin haushin Tinubu akan wannan matsalar. Wallahi tallahi, in har akwai abin da zan accusing na Tinubu, sai dai maganar Muslim Muslim da kawo shi, za kamata ya haɓaka addinin musulunci da ɓangaren. Amma ni ban ga laifin da gina ɓangaren shi ba, ya gina mutanen shi, ban ga laifinsa ba. Yawwa, kuma kuɗin sa ya sa ya siya kujerar, kuɗi ya ba ku ka zaɓe shi.
Dole malamai su tsakaninsu da Allah suka yi. Wasu ina ba haka ne. Wasu kam tsakaninsu da Allah suka, wasu kuma aljihu suka cika ko? To mu dai ba mu ko sisi ba. Ina fatan fahimta. Mun iyaye mu tsakaninmu da Allah, abinda muke gani maslaha shine muka yi. Muna ganda mu bari a kada musulun musulun gara biye da za a yi har nan ƙasar nan su fahimci matsayinsu. To alhamdulillah kuma mun yi ƙoƙari sun fahimci cewa to su ne na uku, ba su ma zo a na biyu ba. Domin Bola Tinubu Ahmad Musulun ya zo na ɗaya, Atiku Abubakar Musulmi ya zo na biyu. Wanda kan ta tsayar, wanda kafirai suka tsayar shine Peter Obi, to ana uku ya zo. Kaga kenan a lissafi ma wajen mu raba ƙuri'unmu kenan. Kwankwaso ya ja, Al-Mustapha ya ja, Tinubu ya ja, Atiku ya ja, amma haka dai ana uku suka zo. Shikenan sun tona kansu asiri, su na uku ne kenan. Ina fatan fahimta, amma an rarraba ƙuri'un kenan. To mun makasudin mu kenan muka yi wannan abu. So makasudin mu biya buƙata ta biya shine mun kada su kuma sun kayu, suna so ko ba sa so. Ina fatan fahimta. Amma shi Malam Bola Ahmad Tinubu ya kamata ya taimaki musulmi, amma nan ma kakka jaushe shi. Suwa ke zuwa wajen shi musulman? In sun je me suke gaya mashi, da me suke zuwa wajen shi? Da me suke zuwa wajen shi tukuna? Sun je mai da tsare-tsaren gina addinin musulunci? Ko sun je kawai shi kenan an ba wannan kula da jiragen ƙasa, wannan an bashi kaza, wannan an bashi kaza. Allah shi kyauta. Yana fatan fahimta. Da haka wani ya ce maka wani ya fita fati kaza, ya rufa ya daidai in ya fita fati, ba uwar shi bace balle tana ce dole sai ya zauna a cikin ta. Tana nan ita ta haife shi har abada. A'a, fati ce. Kuma dukkan su ƴan siyasar nan kowanne inda ya ga zai ci zai yi. Wallahi yau Bola Ahmad Tinubu idan ya san cewa in ya tsallaka ya bar APC ya fada LP zai ci, to can zai fada, ba zai dai fada APC ba. Haka ne ko ba haka ba? Yau Abbas Tajuddin sanan sifika, wallahi da san ya koma PDP a nan zai ci gaba, zai ƙara koma sifika, wallahi zai bar APC ba ƙoshi ba ce. To dan me dan yar ba ya fita zai za ku ce wai dan me ya fita? Ka kuma zo ne wai ba dan Allah yake. To ga kuna ma wanda yake dan Allah din, wa yake dan Allah din? Akwai maganu za ku fuskanta, muna kallon ku ne tukuna. Eh, wa ya'maluna amalan duna zalika, suna wasu aika wanda ba wanda ba shi muka ga muku na aikin gina masallatai, gina kaza da kaza, aljanu suna wannan abun. Allah ya sauƙaƙe annabi ne annabi Suleiman wa'annan mutane din. Wa kunna li hukmihim shahidin, mun kasance wa kunna lahum hafizina, mun kasance masu kiyayewa da su ga abin da suke domin kasa kawo ɓanna. An fahimta ko? Akwai wani aiki babba da annabi Suleiman ya sa su, haka ya zauna yana kallon sa har ya mutu ma ba su ma san ya mutu ba. Sai da gara ta cinye sanda shi digiza tukuna, sannan ta gane ya rasu annabi Suleiman. Shi ne ya zo gina wannan masallaci da ake kishi masallacin Qudus ɗin nan a lokacinsa da babansa annabi Dawud. Kun fahimta? Da haka wannan masallaci na Qudus da Yahuda Nasara ba su da rabo a cikin shi, namu ne mu musulmai, mun biya annabi Dawud da Sulaimana, don haka ba su da rabo a cikin wannan abu. Amma sun gode saboda runto, dan sun canza addinin Dawud da Sulaimana, ba shi suke bi ba. Addinin Dawud da Sulaimana shine la ilaha illallah. Su kuma sun ce Uzairu, sun ce kaza, sun ce in Jesus, sun ce kaza, sun cika canza addini. Da haka qadiyya da ke Falasɗin da Qudus qadiyya ce ta musulmi gaba ɗaya. Allah samu dace. Allah ma bismillah.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Na'am.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه وأهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Babu wawun ɗin.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
To, sai kissa ta gaba, ita ma mai cike da darussa a cikinta, kissa annabin Allah annabi Ayyuba. Annabin Allah annabi Ayyuba, annabi ne suka ce barume bature, baturen annabi ne suka ce barume ne wanda yake mai kuɗi, mai wadata da iyalai da dangi, kuma mai alkhairi a dukiyar da Allah ba shi, ciyar da talakawa, gina addini, taimakon mutane. Ina fatan fahimta. Kuma da 'ya'ya da mata. Sai Allah ga dama ya jarabce sai an shi wannan abu. Malamai suna kawo ta kissa, wallahu alam, amma ba ta zo a hadisi ba ko Qur'ani, cewa da niyyar sanadiyyar jaraba shi da wannan bala'i, ya je wajen basarake ne yana masa wa'azi. To sai zama ƙarƙashin mulkin basaraken akwai gonakin annabi Ayuba na inabi da kaza da kaza da kaza, wanda kuɗi masu yawa ne. To dai je wajen wa'azin akwai abubuwan da ya kamata ya faɗa, amma sai yana tsoron idan ya faɗa sarkin can zai ɗauki, zai sa takunkumin tattalin arziki akan gonakin shi. Sai ya ga barbaru dai bai kai ga wannan magana ba. Shine wai suka ce sai Allah sai zara arzikin gaba ɗaya ba, aka punish ɗin shi. To wallahi alam bi sihhati wannan magana ɗin. Annabi ya ce dai ko karanta, ko saurari banu Isra'ila karanta, wala haraj. Ibn Taymiyya kuma ya ce magana uku ce tasu. Idan banu Isra'ila suka kawo ku zance, akwai abin da ya dace da Qur'ani da hadisi sai ku gaskata. Akwai abin da bai dace Qur'ani yana faɗa da Qur'ani da hadisi sai ku kareta, ku reject. Akwai abin da bai zo Qur'ani bai zo hadisi ba, wannan sai ku dakata, tawakkufi a kansa. Ko a iya hikaito wannan labari na istinasi ba istishhadi ba. Allah ta kun fahimta. To annabi Ayyuba Allah ya jarce shi ne. Allah ce wa Ayyuba, ka ambaci annabi Ayyuba, izna da rabbahu, lokacin da ya roki ubangijinsa, ya roki Allah, rabbi, ya ce ya Ubangiji. Ku duba rabbi, bai ma ce ya rabbi ba, dan ya annida'u ne, sai cire ya haɗin ma saboda asalin tsananin buƙata da ke kan shi. Ya tabbata hadisi shekara 9 bai da lafiya, shekara 9 yana fama da jinya, kuma a wannan lokacin bai ɗaga hannu ba ya kira Ubangiji. Saboda mene? Saboda tsabar dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Da haka duk wanda Allah ya jarabta da rashin lafiya, mu musulmi mun san cewa rashin lafiya Allah na mutum kafara, yana yafe maka zunubanka da ita. Kun gani? Duk wata jarba da ta faɗa maka kai musulmi, kar ka ruɗe, ka mai da lamarin ga Allah, alkhairi zama maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ajaban li amri mu'min, akwai mamaki al'amarin mu'mini, in asabahu sarra shakar fa kana khairan la. Idan abun farin ciki ya samu musulmi sai ya gode Allah, sai hakan ya zama mashi alkhairi kan wani alkhairi din. Wa yana asabahu darra sabar fa kana khairan la. Idan bala'i ko rashin lafiya ko wani abu ya shafe shi, sabar sai ya haƙuri, wa kana khairan, sai zama mashi alkhairi shi ma. Da aka jaraba tana zuwa mutum ta ko'ina. Annabi Ayyuba shekara 9 yana fama da rashin lafiya. Malamai suna kawo kissa, to me yasa yi addu'a din? Suna kawo kissa cewa matar shi ce ta je ta yana sha'awar cin nama ko yana sha'awar cin wani abu, babu kuɗi, ta je tana da kyakkyawa ce, tana da gashi, sai ta yanke gashinta kulli ɗaya, ta je ta sai ta so mashi, ce ina aka samu wani abu? Ta ce ai wani gashi na ne, ta ce da sai da ta maka. Sai tausayin ta ya kama shi, shi ne ɗaga hannu a lokacin da koke Ubangiji. Wasu kuma sun ce ita da ta daji, ita wannan matar duk sauran sun gudu ba. Shi yasa mutum na da kuɗi bai gane mace mai san shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Gaskiya inda kuɗi mutum ba zai gane mace mai san shi ba.
Yawwa, ta asalin nan dai to a alaba da a tafi haka. Yawwa, haka ta haƙura da shi, tana wahala da shi, ta kula har ma saboda kyama an kore su wajen gari. Amma tana nan ta da mijinta. Toran nan aka ce sai aka ba ta shawara daga shedan kaza da kaza da kaza, ta zo ta yi abu, tana zuwa ta faɗa. Sai Annabi Ayyuba ya fahimci cewa akwai sharrin shedan a ciki. Sai kuma ya fushe ce ke yanzu duk ilimin da ke da shi har shedan zai maki wayau, ki kaza ki kaza kenan. Ya ce wallahi in na warke sai na maki bulala 100. To sai ya ga wannan abun fa bai kamata a kwarba, shine sai ta ce rabbi, ya ɗaga hannu ya Allah. Yana roƙon Allah, take Allah ce to sa kafa ka kashi shura, motsa kafa kamar motsa, a nuna maka ba wani abu da ke tafiya a banza. Ai Allah na dama ce to Ayuba tashi kawai, tashi ya girgide. Allah ce sai kai wani aiki, motsa kafa ka dinga shishura kafa, ka shishura to wani ruwa zai bulbulo a wajen, ka sha na ciki ya mutu, kai wanka na waje ya mutu kenan. Haka Annabi Ayuba shishura, wannan ruwa ya fito, ya sha, yi wanka, ya sha, yi wanka, ya sha, yi wanka, gaba ɗaya sai Annabi Ayuba kamar bai taɓa ciwo ba. To babban mai kuɗi ɗin Annabi Ayuba mai tasiri yanzu ya warke ba ko sisi, kaga akwai matsala ita ma nan. Kawai sai Allah ya sauka mai da ruwan saman gwalagwalai. Kawai gwalfa daga sama zuru suna ta zuba, kuma inda Ayuba yake kawai. Annabi Ayuba sai fara bayani yana ta tattarawa. Allah ya ce mishi a Ayuba, ashe ba na wadatar da kai da ya ce ya Allah, wa ke wadatuwa daga arzikinka? Ina ba ta bayyanta. Da ya gama tara kaga arziki ya dawo, shine Allah zai wani magana akan wannan abu. To hankali ya latsa kuma da kanshi sai ga lissafin yi wannan mata bulala 100 ba zai yiwu ba. Ta yi kaza, ta yi kaza. Kun fahimta? Ai akwai abubuwan da in mace ta yi lokacin shi ma sai da a yafa juna kawai. Yes? Da muna rayuwa za ga mutum mace za ta yi mai abu, in ya tuna wani abu da babanta ko maman shi maman ce ne mashi da wani halacci kawai sai ga sai dai shiru kawai shi ke da ke albarkacin wani da wani. Eh? Ana wani abun a da ko kuma ita wani alkhairi. To yanzu ne rayuwa ce ta ɗan boko muke, Allah ji kanmu gaba ɗaya. Ranar wayo ni wani abu na ji labari ma yanzu, wai in za a aure yanzu wai agreement ake yi. Eh, tun da kin gama digiri kina aiki, ke za kin ga biyan kuɗin 'yan makaranta, shi kuma zai dinga kawo cefane, ko kuma ke ki ringa cefane, shi ringa biyan kuɗin makaranta, sai a sa hannu. Duk an waye fa ko? Allah ya kyauta, za a ci wuya kuwa. Annabi Ayyuba sai ya ce to yanzu ita wannan yarinya wanda ba Allah za a mata bulala, shine sai Allah ya ce ya Ayyuba, wannan abin da ta yi ya kamata a ba mata ne, amma rantsuwar da kai kuma bai kamata ba a banza. Na haka ku dinga kula da rantsuwar ku, dan har sai da Allah ya ce mana wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwan ku kai. Da haka da za a yafe wani da ita kamata a yafe, sai Allah ya ce to amma ga wata ƙila ka samu shirmak zarba ko ta tsintsiya haka guda 100, in aka samu sai a kulle su guda ɗaya, sai a same ta buga mata guda ɗaya kawai, to shi ke na madadin guda 100 ɗin. Saboda ta yi an gani, Allah ya yaba. Kuma yanzu ka ga ina masu mata dariya, ina tsohon mijin nan naki, ina mara lafiyar nan naki, ina kaza da kaza, yau kuma za su dawo. A ga munafunci ba. Eh, wacce za ta wallahi ya nabi Allah ba san kaina ba ne, iyaye ne suka matsa min, wanda za a zuwa kuma za su dawo ko? Tunda Allah ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu, muka dawo mai da arzikin shi da iyalansa, muka dawo mai da kuma irin dukiyarsa da ya bari gaba ɗaya. Allah ya kawo mai da arzikin shi gaba ɗaya. Kun bai ta ko? Shine Allah ce wa Ayyuba idna da rabbahu, Annabi Ayyuba lokacin da ya kira ubangijinsa anni masani dhurru, lalle ya Allah wato cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimina, Allah kuma kai ne mafi rahama masu rahama. Yanzu ina jan wani aya sai wata aya ta faɗo min za ta fayyace mana cewa wacce kisa ba ita ce daidai ba, cewa wai ya kasa yin wa'azi ne Allah ya ƙwace dukiyar shi. Wannan kisa akwai aya ce sautu Sad, sautu Dawud alaihi salam, don cewa anni masani shaytanu bi nusbin wa azabi, shaytan ne ya shafe shi Da cuta da ɗanɗanon azaba na raɗin cututtuka. Wannan wani sharri ne ga shi ɗan Allah kuma ya ba da dama ya taɓa shi ɗan. Ina fatan fahimci wannan abu. Ya ce Allah kai ne fi rahaman masu rahama. Fastajabna lahu, Allah ka fa'u ta'qib, nan take sai muka amsa masa abin da ya roƙa. Fakashafna ma bihi min dhurrin, muka yaye masa abin da ke tare da shi na rashin lafiya. Wa atainahu ahlahu, muka bashi iyalansa, wa mithlahum, da irin wasu irin iyalan nasa kuma, ma'ahum, tare da su, rahmatan min indina, mun yi haka ne rahama daga wajenmu, wa zikra lil abidina, yanzu kuma tunatarwa ga masu bautar Allah Maɗaukakin sarki cewa akwai darasi a ciki. Daga cikin zikira lil abidina shine duk yadda kakin Allah ga dama Allah zai iya jarraba ka. Zikira ne ya kamata mu ce san da haka, ko mun da aka ga Allah, Allah zai iya jarraba ka. Na farko. Na biyu kuma shine zikiral abidina, cewa duk abin da ya shalle ka to ka mai da shi wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ke da maganin wannan damuwar da ke gare ka. An fahimci wani abun ko? Zikira ne lil abidina ta yadda Allah Maɗaukakin sarki zai iya dawo maka da duk abin da ka rasa na rayuwa. Dan ka rasa wani abu kakka yi ƙauna kuma ka ce shi kenan. Ina fata mun fahimci wani abu. Allah sa mu dace. Na'am.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Na'am, Allah ce wa Isma'il, ka ambaci annabi Isma'il, shi kuma kun sani ɗan gidan Annabi Ibrahim ne alaihi salam ko? Annabi Isma'il ɗan wajen na Hajara, wanda mun kisasa a baya a zamanin a magana Annabi Ibrahim da Saratu da Hajara mata Annabi Ibrahim guda biyu. To Hajara ce mafi annabi Isma'il, kuma shine ɓangaren annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato kaka na ƙarshe na annabi Muhammad, wanda daga nan sai Annabi Ibrahim ɗin. Wa Idrisa, sannan ka ambaci annabi Idrisa a wannan kissa ɗin ne. Wa Zalkifli, ka ambaci annabi Zalkifli, wa'annan su ma duka ambace su a cikin wannan kissa ɗin. Kullum dukkansu da Isma'il da Idrisa da Zalkiflin minas sabirina, suna ga cin masu haƙuri a wajen ɗa'a ga Allah. Kullum minas sabirina, suna ga haƙuri. Annabi Isma'il da Allah ba mu labarin haƙurin da yi. Haƙurin da ya Allah ya fito mana cikin sautin Safat, lokacin da baban shi ya mafarkin cewa an ce a yanka shi. Ya ba ne inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala madha ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ina fatan fahimta. Baban ya ce na barki an ce in yanka ka. Yace baba to me zaka jira, ɗauke ni mu je ka yanka ni kawai. In ji Annabi Ismail din. Kai dan nan da biyayya yake ba. Ita ma uwar akwai biyayya kuma. Kina ɗaya ya kai ɗan matashi kina gan shi kenan tilo a yanka maki shi. Barke da annabin Allah ko dai shedan ne. A dai bari a dole Allah a'a cewa tai kawai a je a yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al muhsinina wa fadainahu bi dhibhin azim. Kun fahimta? Da aka kama shi za a yanka shi ne ce to baba ka yanka, satajidini insha Allah, in Allah ka sami cikin masu haƙuri da wannan kaddara da aka ce a yanka na da a yanka ne. Amma annabi Idrisa ba a yi keto mana irin haƙurin da ya ba, amma dai Allah ta ce mene as-sabiri wa Allah sabiri shine masu haƙuri don bautar Allah. Ka san wajen yin da'a ga Allah sai kai haƙuri, wajen barin saɓon Allah sai kai haƙuri. Tsakanin da Allah yanzu wannan zafi da ake yi, ka ga ruwa mai sanyi malam ka zuwa ka alwala da shi malam, kana ji ka kurkura a baki ka zubar baka sha ba. Ai haƙuri ya kai haƙuri a wajen nan, ko ba haka ba ne? Ban ji ba. Haƙuri da tsoron Allah shine ai. Kun fahimta ko? Wallahi ka kurkura ka kamar ka wannan dai to shikenan. Sai ka tuno annabi hadisin annabi da yake cewa ki taki zauna. Man atu da'amahu wa sharabahu, ko ba haka ba? An hana ka cin abincinka, an hana ka shan abin shanka, an hana ka kusanta iyalinka. Shine Allah ce to na mai da shi, ni zan biya wannan, ba mala'iku ba. Kun san duk ibada Akwai lada. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, 10 ne. Amma azumi fa salacha wannan abar mun kana ni ne zan ba da shi. Kuma ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah na ba su lada ba lissafi ne, ɗebowa kawai za a tabbato a baka. Idan kuma zai kyauta Allah ne zai ba da ita. Ko a mutane aka ce wani karimi ne, wato mutumin kirki ne mai alkhairi, in ya ce zai ɗebo ba zai ba sto kifa ne ba ka ba ne, kai ka san za ka je da babban aljihu kuwa. To Allah ne ce karimi ya ce zai ɗebo bigari hisab, zai ɗebo ibada. Shi sa ku kula da azumin ku. Wallahi ƴan gulman nan a haƙura da ita, ɗan kiɗan nan da ake ji a haƙura da shi, bidiyon nan da yake da suna abin da ake kallo a cikin nan a haƙura da su, ƙarairayin nan a haƙura da su, zance in ba ya kama dole ba ki haƙura, ki kula da azuminki. Ina fata an fahimci wannan abin. Yawwa, saboda alkhairi ke cin azumi bai kamata a wasa da shi ba. To da'a ga Allah sai da haƙuri. Wani lokacin za ga abu ya kamata ka saba Allah ɗin, kamar za ga shaɗai ma kamar shi ne mafita, amma ba shi ne mafitan ba wallahi. To barin saba wa Allah ma sai da haƙuri. Da haka Allah ya kira gaba da ce kullum minas sabirina, dukkan su suna cikin masu haƙuri. Malamai suna kawo labarin Zulkifli cewa da mutum ne kaza kaza, shi ma da hadisi ya zo da shi ba. Wa dakhalnahum fi rahmatina, Allah ce mun shigar da su waɗannan mutane cikin rahamanmu, cikin rahamanmu samun aljanna da samun mene kuma dacewa a nan duniya da lahira. Allah ce innahum minas salihina, abin da sa muka shigar da su cikin rahamanmu saboda sun kasance cikin salihan bayi. As-salih, za ku ji wannan aya ta maimaita wannan sura, as-salihina salihina. Salaha kuma shine mai kenan, shine da'a ga Allah madaukakin sarki da santa abubuwa da fi'il khairat, aikata aika alkhairi shine salaha. Allah ka azurta mu da salaha. Na'am. Sai mu haƙura nan? Ya cika kenan? To Allah samu dace. Don Allah kan gobe sai mu ta kan tarihin Annabi Yunus ko? Abu da kai da Allah ka ba mu lada kurakuran mu kuma Allah ya shafe mana. Allah ka biya mu wannan bukatun mu duniya da kiyama. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka ji ɗan iyayenmu da kakanninmu, malamanmu da malaman malamanmu, ga abokan arzikinmu gaba ɗaya da kuma ɗalibanmu da musulmi gaba ɗaya. Allah ka ji kanmu gaba ɗaya, ka rahamshe mu gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka tsare tsira mu da tsarewarka ya Allah. Allah ka yi radda za mu rasu, Allah ka mana kyakkyawan cikawa, ka sa ya zama ranar farin ciki a gare mu. Allah ka zura mu albarka, Allah ka mana albarka, ka yi wa samun mu albarka, kai komai namu Allah ka sa mashi albarka. Wannan makanta ta mu Allah ka ɗaukaka ta, ka tsare tsarewarka. Wannan addu'a mu bari sai gobe ko
Wani ne sauka cewa za ta iya cewa sai masallacin Albani sun kira sallah ta sha ruwa kenan, sahur ma sai sun kira za ta daina?
me Wa wannan tambaya take cewa sai Albani sun kira sallah ta sha ruwa ko abin nan ta daina. To wayannan abubuwa duka akwai shari'a da ta sa annabi kafa. Buɗe baki da irana ta faɗi aka ce. Da haka ba agogo ta mai sallah a buɗe baki ba, ba kuma kiran sallar ladan ba ne. Kun fahimta? To amma in ta yaka ɗincin da ba ta da ikon mewa ta fito ta ga rana ta waɗa ba faɗi ba, duk in ta allaka wayannan ga masallaci, ba kuma sai masallacin Albani, in dai akwai amintaccen masallaci, mewa fa ta samu abinci da masallaci mai dai babu laifi haka da insha Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا رحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.